An yi kira ga hukumar tace fina-finai ƙarƙashin jagorancin Abba El Mustapha da kuma kwamandan Hisba, wato Malam Aminu Ibrahim Daurawa, da su haɗa hannu gurin kamo Murja Kunya da G-Fresh da kuma Sadiya Haruna. A biyo a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu na labarai da dumadumin su. A satin da ya gabata ne dai aka samu wata dambarwa tsakanin G-Fresh da matarsa Sadiya Haruna, inda suke ta yaɗa wasu hotuna, wato suke yaɗa wasu bayanai a kafafen sada zumunta, wanda hakan ake ganin cewa wani al'amari ne da ya kawo tarnaƙi kuma yake kawo ci gaba dangane da tarbiyyar da ta shafi al'ummar musulmi da kuma mutanen jihar Kano. Wannan dalili ya sanya ƙungiyoyi da dama da kuma wasu daga cikin manya-manyan mutane a gari suke ta jawowa, wato suke ta kiraye-kiraye kan yadda za a samu gyara a cikin wannan al'amari, inda muka tsinci wata wasiƙa da take cewa ƙalubale ga hukumar tace fina-finai ta jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Abba El Mustapha da kuma hukumar Hisba a ƙarƙashin jagorancin kwamanda Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Ya kamata a ɗauki mataki akan mutane uku ɗin nan, wato Murja Kunya da G-Fresh da kuma Sadiya Haruna. Wasiƙar ta ƙara da cewa abin kunya ne su dinga amfani da sunan jihar Kano suna yaɗa fasikanci a social media, suna wasa da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wannan watan da ya gabata babu abin da Sadiya da G-Fresh suke sai take daraja da martabar aure a social media, kuma hukumomin addini sun yi shiru sun zuba musu ido. To ana fata dai wannan kiraye-kiraye zai sa wato su waɗannan hukumomi guda biyu su mai da hankali akan wannan al'amari, ba maganar kaman masu sai da magunguna ba. To Allah dai ya kyauta, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan musiba, Allah ya sa kuma su ma su shirya su dawo daidai. Da fatan za a biyo mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba domin jin sababbin labarai da daban su daga tashar mu ta ARA Digital.